Ya ‘yan uwa, ku sani ƙur'ani mai tsarki, saƙo ya zam daga jalla maɗaukakin sarki, zuwa ga bayi don sha'aninsu ya yi sauƙi, da nufin su bi shi gaba.
Insha Allah. Aramma, muna cikin Suratul Baqara, sura ta biyu daga cikin jerin gwanan surorin Qur'ani daga sama insha Allah ta'ala. Za mu tashi daidai kan aya ta nawa? Za mu tashi akan daidai aya ta 270 da 277 insha Allah. To bismillah arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة. وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Jazakumullahu khaira. Innal ladina amanu, Allah ya ce lalle ne jama'ar da suka yi imani, sharaɗin farko, wa amilu salihati, suka tsaye da sallo, suka yi ayyuka na ƙwarai, sannan wa aqamu salata, suka tsaye da salloli, wa atawu zakata, suka ba da zakka. Allah ya ce lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladan su a wurin mahaliccin su, wala khawfun alaihim, babu tsoro gaba gare su na abin da za su tara a lahira, wala hum yahzanuna, haka kuma ba sa bakin cikin barin duniya. Wannan aya tana bayyana mana gara basa ne da kuma tanadi da Allah ta'ala ya wasu bayinsa da suka cika sharuɗa guda huɗu. Ni da ku Allah ta'ala ya samu a ciki. Na farko ya ce innal ladina amanu, lalle ne waɗanda suka yi imani. Menene imani? Imani shine at-tasdiq, gaskatawa. Shine ma'ana lughatan, ma'anansa a harshen Larabci shine ka gaskata wani abu, shine ka yi imani da shi. Wa amma istilahan, ma'anansa istilahi shine me? I'tiqadun bil qalb wa qawlun bil lisan wa amalun bil jawarih. Ma'anan imani a shari'a shine zuciyarka ta kulla duk abin da Allah ta'ala ya faɗa cewa haka ne, gaskiya ne. Duk abin da ya inganta a sunna, a hadisi, baka da kokonto a kai. Wannan itiqadun bil qalbi, abin da ka kulla a zuciyarka na imani ka yadda da shi. Ga dai arkanul iman guda shida, so waɗannan ababe dole ka yi imani da su. Shine na farko. Na biyu, faɗansa da harshe, bakinka dole ya faɗa. Na uku, gabanka dole su yi aiki da wannan su tabbata. Shine wa amilu salihati, sai suka yi ayyuka na ƙwarai. Shi imani baya yiwa a faɗe shi da baki ba aiki ba, wajibi ne sai an yi aiki da gabbai, gabbai sai sun shigo ciki. So da kai mutum kawai ce ya yi imani da Allah amma aikinsa bai yarda da Allah ba, wannan bai zama ya imani ba. Imani da Allah shine sai gabanmu sun tabbatar da abin da muka faɗan nan, mun yadda da shi, mun amince da shi, kuma muna aiki da shi. Shine innal ladina amanu wa amilus salihati, lalle ne waɗanda suka yi imani da Allah ta'ala. So da haka wajibi ne mun yi imani da Allah, to mu tabbatar wannan imanin kokwanto bai kawo masa ziyara. Mafhum? Tayyib. Na biyu, Allah ta'ala ya ce wa amilus salihat, sai suka yi ayyuka na ƙwarai. Amalun salihun, aiki na ƙwarai. Idan kuma za a yi jami sai a ce al'amal as-salihat.
Ko al'amal as-saliha duk yayi shi. Da haka ya zama wa amilu al'amal as-salihat, sai suka yi ayyuka waɗanda suke masu kyau, saboda yin aiki shi ma sharaɗin imani ne. Wannan yasa Al-Hasan ibn Abil Hasan Al-Basri rahmatullahi alai yake cewa laysal iman bitamanni wala bitahalli, walakin al-iman ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Shi imani ba shine kawai mutum ya faɗa a'a na yadda da Allah ɗaya, a'a na aikata kaza ba. A'a, hakikanin imani shine me? Abin da ya tabbata a zuciya kuma gabbai suka yi aiki da wannan suka tabbatar da cewa gaskiya ne. So duk abin da zuciyarmu ta kulla, wajibi ne gabbanmu sai sun aikata wannan tukunna zai zama mun yi me? Mun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka dole a samu imani sannan a samu aiki na kware. Duk inda Ƙur'ani ya kira imani yakan kira aiki, saboda aiki din shine practical interpretation na imanin da ke zuciya. Amma in babu aiki to ai ba za a tabbatar da cewa zuciyar akwai imani ba. Mafhum? Tayyib. Na uku, wa aqamus salata, sai suka tsaye da sallah. Kusan duk Qur'ani, ban toge ba, duk Qur'ani babu inda Allah ta'ala ya kira siffofin bayi na ƙwarai ko muminai ko salihai ko kuma masu takawa ya bayyana siffarsu daki-daki bai kira sallah a cikinta ba. Kusan duk Qur'ani babu wurin. In dai an faɗi siffofi na bayi, kai ko ba sallan farilla ba sai an kira ko sallan nafila. Ka duba misalai, duba farkon Bakara ka karanta. Baya ga wannan ka dawo ka duba farkon Suratul Anfal. Na uku ka dawo ka duba farkon Suratul Mu'minun. Na huɗu ka zo ka duba cikin Suratul Furqan tun daga wa ibadur Rahman, ko nafila sai an kira. Ka duba farkon Luqman, kama duba farkon Suratul Namli. Kai duk inda Allah ta'ala ya kira siffofin masu imani, siffofin mutane masu nagarta, to sai kaga ya kira sallah a wurin. Ko ba a kira farilla ba sai an yi magana akan sallar nafila. Shine wa aqamus sala, suka tsaye da salloli. Ita sallah ba wai cewa aka yi wa yusalluna ba, a'a, wa aqamu, suka tsaye da ita. Akwai bambanci tsakanin yin sallah da me da kuma tsaye da sallah. Su sun tsaye da sallah ne, wa aqamus salata, kuma suka tsaye da salloli. So da haka muhimmin abu shine tsaye da sallah, ba wai yin sallah ba. Mafhum? Tayyib. Don haka abin da suka yi shine tsaye da sallah. Tsaye da sallah kuma shine yadda aka karantar da mu sallah mu yi ta, yin ta akan lokacinta, yin ta kamar yadda sunna ta karantar da mu mu yi, tun daga karatunmu zuwa ga tsayuwanmu zuwa ga ruku'inmu zuwa ga sujadanmu zuwa ga tahiyarmu. Dukkan wani abu da za mu yi kaifiya na sallah sai mu yi yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar. Shine shiga cikin wa aqamus sala. Na huɗu, wa atawuz zaka, sai suka ba da zakka. Sallah haƙƙinta ya mafi na zakka, amma kuma wurare da dama an kira sallah dan ana kiran zakka. Wa atawuz zakata. A karatun shekaran jiya mun ce kalmar ata idan ta zo takan sa wa maf'ulai ni guda biyu ne nasaba, za a ga fataha a kansu. To anan wa atawuz zakata ga maf'uli ɗaya, ina na biyu? Ya zo mahazub, me za a kaddara? Sai a ce wa atawu zakata mustahiqiha, zakata almustahiqiha, sai suka ba da zakka ga waɗanda suka cancanta a ba su. Suwa suka cancanta a ba su? Ba laifi a maka nemo mana.
إنما الصواب وفي الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Wannan cikin Suratul Tauba aya ta 60, Allah ta'ala ya gaya mana jinsin mutane takwas da za a ba wa zakka. Na farko innamas sadaqa, na farko innamas sadaqa takin miskinai. Na uku wal amilina alaiha da takin miskinai. Na uku wal amilina alaiha da masu aiki a kanta, masu aiki a kanta. Na huɗu wal mu'allafati qulubuhum, da wanda ake so a jawo zukatansu zuwa ga imani. Na biyar wal gharimina, ga waɗanda bashi wa fir riqabi, da kuma wanda za su suna neman kuɗin fansa su sayi wuyansu. Na shida wal gharimina, da wanda bashi ya musu yawa. Sai na ba sai Allah ya gharimina, da wanda bashi ya musu yawa. Sai na ba sai Allah ya ce faridatan, ce faridatan min Allah, wannan farilla ne daga wurin Allah ta'ala. So waɗannan su ne guda takwas da ake ba wa zakka. Don haka in mun zo nan sai mu ce wa atu zakata almustahiqiha, Waɗannan categories guda takwas su ne suka cancanta a bawa zakka. Mafhum? Tayyib. So kula ga wannan kuma a kullum ake ba da zakka. Mu yi ƙoƙari idan Allah ya rufa mutum asirin dukiya cire zakka ya cire ta. Saboda kullum ka sani cewa hannun da ke bayarwa ya fi hannun da ke karɓa. Ka gode wa Allah da kai Allah ya ba wa hali da zaka cire ka ba wani yake buƙata. In fa da Allah ya ga dama rana ɗaya sai hana ka ya bashi, sai ya zama gaba kai za a ba wa zakka. Amma yanzu sai Allah ya baka ikon kai zaka bashi zakka. So kula ga wannan yake bayyana mana duk time da Allah ya rufa mutum asiri kada cire zakka ya gagare shi. Zakkan nan fa a cikin dukiya is only 2.5% ne, 2.5 cikin 100, ko kuma 1 over 40, ɗaya cikin 40. Idan kana da naira miliyan 40, zakkar fa miliyan 1 ce. Shine 1 over 40 kuma shine 2.5. Kaga ai ba wani abu ne na abun ya zama wani abu ba a ciki. Only kashi ɗaya cikin 40. Allah ne baka duka 40 sai ce only kashi ɗaya cikin 40. Allah ne baka duka 40 sai ce to ba wane kashi ɗaya, kuma bai ce maka kawunka ga wani makwabcinka ko wani aminin ka yana iya amfanuwa da ita. Amma duk da haka wasu yana gagararsu, musamman idan rufin asirin yana karuwa. In yana da miliyan 2 yana iya ba da zakka, ran da ya kai miliyan 10 kuma sai zakkar ta hana shi bacci. Yana tunanin ta yaya za a cikin goman nan ya cire ya ba da wani abu. Nawa ne zakkan miliyan 10 gaba ɗaya? 2.5. 250,000 ne fa zakkar miliyan 10. Naira 250,000. Da Allah mai wahala a wannan wurin. Allah ya baka miliyan 10 ya ce ka taimaka wanda 250,000 kuma a tsaya musu, kuma shi ya baka. Kai dan adam mai wuyan gane hali. Allah ta'ala ya ce waɗanda suka yi waɗannan ababe guda huɗu lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladan su a wurin Allah. Masu imani da aiki na kware Allah ya kira falala da yawa da zai musu a lahira, amma mafi girman lada inji Ibnu Abbas radiyallahu anhu shine Allah zai ba su aljanna ta firdausi. Arama za ka nemi wani aya?
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Wannan cikin suratul Kahfi aya ta 107 da kuma 108. Kana tsayawa inda ya tsaya saura ayoyi guda biyu ka kammala sura din. Kammala ta kuma shine aya 110. Muhallu shahid Allah ta'ala ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati, lalle ne wanda suka yi imani da aiki na ƙwarai, sai ce kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Ita aljannar firdausi shine masaukin su a lahira. In aka ce maka in ka gamu da shi aljanna kace a lahira kace ina ne masaukin ka, sai ce Aljannatul firdaus shine masaukin. Yanzu ko a nan Najeriya Abuja wanda yake Maitama ai gani yake babba ne, ko yana a Sokoro ai babban mutum ne. To amma bare a lahira ka ce wa mutum ina kake, ce muna aljannan firdausi, ai ka san su ne manya. Kuma Allah ta'ala ya ce la yabghuna anha hiwala, kuma ba za su taɓa neman a canja musu wuri ba. Duk wata ni'imar duniya in dai buri kake da shi, in ka kai kanta kana kallon gabanta. Duk ni'imar duniya ko me aka baka kana iya kallon ina ma da kaza ne. Amma ita aljannan firdausi yadda Allah ya kera ta shine ba mutumin da zai shiga cikin ta ya nemi wani abu kuma. In an ce kana neman ƙari, kana neman canji, baya so a canja masa. In dai aljannan firdausi ne ba mai shiga firdausi ya nemi canji. Saboda me? Saboda innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum, kuma ba sa neman kowane irin canji, ba mai bukatan a canji. Salihati kanat lahum, ba a kira sallah da zakka ba, a nan an kira. Me dalili? Saboda as-sala wa zakka suna cikin a'malus salihat din ne. Kawai misali aka bayar, as-sala wa zakka min al-a'mal as-salihah. So kawai an ba da examples ne na ayyuka na ƙwarai, sai aka ce suka tsaye da sallah suka ba da zakka. Sai aka yi abin da malaman balaga ke cewa al-itinab, zikrul khas ba'd al-am. An kira ayyuka na ƙwarai sai aka ba da examples, misalai, akwai sallah akwai zakka. Waɗannan misalan ayyuka na ƙwarai ne, amma ba wai an kammala Kiran ayyuka na ƙwarai din ba. Wala khawfun alaihim, sannan ba sa tsoron zuwa lahira. Duk mai imani idan zai bar duniya, Allah yana amintar da shi tun bai tafi ba. Idan ajalinsa ya zo dab, zai samu wata nutsuwa da za ga sha'awa yake tafi, ba wai ya zama a duniya ba. Saboda da wala khawfun alaihim kuma wala hum yahzanun, sannan ba sa bakin cikin barin duniya. Saboda me? Saboda hankalinsu ya riga yayi can nan duniyar sun ma manta da a cikin ma'abota aljanna ta Firdausi. Na'am.
يا
Ittaqullaha, ku yi taqatun mu'minina, in ku masu imani ne. Ya ayyuhal ladhina amanu, wannan tanbihul mukhatab ne, wato jan hankalin abokin zance. Duk duniya babu wani suna da Allah zai ja hankalinmu da ya kai shi ya ce ya ayyuhal ladhina amanu. In aka kira mu da wannan suna yafi kowane title daɗi a duniya. Ya sai ce ittaqu Allah, ku yi taqwa zuwa ga Allah. Ma'anan ayar shine Allah, ya ku masu imani, dalilin imanin ku ku yi takawa zuwa ga Allah ta'ala. Kalmar taqwallah na daga cikin kalmomi da suka maimaitu fiye da kowane kalma a Qur'ani, kuma na daga cikin kalmomin da Allah ta'ala ya nuna alherin duniya da lahira gaba ɗaya a jikinsu. Babu wani abu na alheri da muke nema a duniya da lahira face takawa ta iya bashi. Kowane irin alheri ne a duniya ko lahira, wallahi alazim takawa Allah, don ma'anar bai fito da hakikanin ma'anar takawa. Akwai ƙarancin tsoron Allah. In ya ce khashiyatullah, tsoron Allah. In ya ce khawfullah, to a nan gizo ke saka. Kuma kalmomi ne da ba wai ma'anarsu ba ɗaya ba ne. Me yiwa suna da tarayya ta wani ɓangare, tun duka na komawa ga Allah ne, amma ma'anarsu daban-daban ne. Amma in muka zo tafsiri a fasara duka guda uku da kalma ɗaya, tsoron Allah, tsoron Allah, tsoron Allah. Alhali khawfullah shine tsoron Allah. In kace khawfullah tsoron Allah, to shi yayi. Amma taqwa da khashiyatullah su kuma ba a takaita su kawai tsoron Allah, sai Allah ta'ala sai ya kira cewa takawar zuwa gare shi za a yi. Mafhum? Hakikanin definition na takawa da yafi kowanne gamaiwa, kamar yadda malamai suka faɗa, shine definition na Talq bin Habib. Definition ɗin Talq, da fitintunu da musibu kala-kala, sai suka zo wajensa suka ce ga halin da muka samu kanmu a ciki, me mafita? Sai ce fa'atfi'uha bi taqwallah, ku magance dukkan wata damuwa da takawa ta Allah. Sai suka ce wa ma taqwallah, me taqwallah? Sai ce an ta'amal ta'atallah ala nurin min Allah tarju thawaballah, wa an tatruk ma'asiyatallah ala nurin min Allah takhafu iqaballah. Ma'anan takawa shine kai biyayya zuwa ga Allah wajen aiki da haske daga wurin Allah, shine abin da ya saukar na Qur'ani da Sunna, kana neman aljanna. Ka nisanci sabon Allah wajen aiki da karantarwan addininsa, kana neman kariya daga wuta. Wannan shine ma'anan takawa. Kaga takawa ta fi dace aka ce cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah, saboda an ta'amal ta'atallah ne da kuma me wata khafu iqaballah. To kaga ya zama cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah don ta ƙunshi yi na yi, bari na bari. Amma me yasa ko ba a ce ta'atullah ba? Saboda nan kuma wa an tatruk ma'asiyatallah. Mafhum? Tayyib. Don haka Allah sai ya ja hankalin mu ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku masu imani ku yi takawa. Takawa ita ce wasiyar Allah ta'ala zuwa gare mu.
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا.
Wannan aya zai zama cikin Suratul Nisa, aya ta 131. Allah ta'ala ya ce wa laqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Hakika mun yi wasiya ga waɗanda suka rigaye ku da ku kanku ku yi takawa zuwa ga Allah. Hiya wasiyatullahi lil awwalin wal akhirin. Ita ce wasiyar tun farkon duniya, kuma ita ce wasiyar Allah har ƙarshen duniya, shine anittaqullah. Anan sai Allah ya ce mu yi takawa, wa zaru, ku nisanta, ku guji Ma bakiya minar riba, dukkan wani abun da ya saura ko kuma wani abun da yake na riba, in kuntum mu'minina, in ku masu imani ne. In dai kuna da imani, dukkan dukiyar da aka ce riba ne, haramun ce, to ku nisance ta. Kaga sanda Allah ya kira mu da sunan imani, ya ce mu yi takawa gare shi, sai ce mu nisanci dukkan wani abu na riba. In kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani. Mafhumul mukhalafa, in kuna da imani dole ku nisanci riba, in ba ku da imani fa sai ku ci riba. Shine mafhumul mukhalafa. Matukar akwai imani za a nisanci riba, matuƙar babu imani kuma fa za a ci riba. So da ka duk inda ka ga mutum na ci riba to babu imani ne. Wani lokaci kuma ba ma gane fa girman laifi, mutum sai je karɓi kuɗin riba ya ci, bai dame shi ba, yana gani kawai kuɗi ne normal. Musamman ɗabi'a ce tamu ta musulmai a duniya, musulmai sun fi nisantar abincin da kai tsaye aka ce haramun ne fiye da abin da aka saye shi da haramun aka ci. Yanzu naman kare haramun ne a musulunci, naman alade haramun ne a musulunci. In ka ce wa musulmi ci ba zai iya ba, ko a tsautsaye ya ci ya ɗauka naman rago ne, in ka gaya marsa ya yi harawa. Amma in ka ce kuɗin riba ne fa, wannan kawai ai yujiri ne aka sayo kaji ya ci, ya to Allah ya yafe mana, ba zai ji komai ba. Saboda ɗabi'a ta mu mun fi kyamatan abincin da kai tsaye shi aka haramtar fiye da abin da sos ɗin kuɗin ne aka haramtar. Alhali kuma a wurin Allah dukkaninsu haramun ne, sai an nisance su. Min babil misal, akwai hadisi da ke ba da tsoro akan cin riba. Da annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya mana muƙarana, wato comparative analysis tsakanin zina da riba. Ya ce dirhami ɗaya na riba, ko ka ce naira ɗaya ta riba, ko riyal ɗaya na riba, ko dalar riba, ko fan ɗin riba guda ɗaya, zunubin da laifin a wurin Allah ya fi zina da aka yi sau 36. Wannan hadisi ya cikin Sahihul Jami, hadisi na 3375, hadisi ne sahihi. Wannan ƙwaya ɗaya laifinsa ya fi mutumin da sanda ya zina sau 36 a rayuwarsa. Wannan ƙwaya ɗayar. Jama'a, maganar ba babba ba ce? Idan wannan bata daki zuciyarka sosai ba, bari in ƙara baka wani misali. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce riban nan da kake gani tana da ƙofofi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 har 71, 72, 73. Masallacin nan ƙofa nawa yake da shi? In ka ce uku ne sai in ce biyar, saboda akwai ɗaya ta nan, ɗaya ta nan. To masallaci na da ƙofa biyar. To gina kwatanta riba kaman gini ne aka yi shi kaman hall, sai aka yi ƙofa 77. Ƙofar daraja ce wajen zunubi. Sai annabi ya ce mafi ƙanƙantar laifin riba, mafi ɗan auta a cikin laifin riba, ɗan ƙarami a cikin laifin riba shine kwatankwacin mutum ya auri mamarsa ya riƙa mu'amala da ita yadda babansa ke mu'amalan aure da ita. Hadithin iya cikin Sahihul Jami, hadithi na 3575. Annabi ya ce arriba 73 baban, aisaruha ayyankaha rajulu ummahu, wa fi riwayatin ay ya'tiya rajulu ummahu. Mafi kankantar laifin zina riba, dan autan riba, dan autan a cikin 73, mafi kankanta wanda shine dan ƙaramin, to zunubin ɗaya ne da mutum ya ɗaura aure da mamarsa ya ajiye ta a ɗaki a gida yana mu'amalan aure kamar yadda babansa yake yi da ita. Misalin ya fito fili? Wani abu ba daɗin ma ka kwatanta shi, saboda ba abin da ya kai ɗan wake gaurayuwa, to wani abin ya wuce ɗan wake. To wannan fa a cikin 73, wannan shine ɗan ƙaramin laifin, shine smallest laifin, shine wannan. Arriba 73 baban aisaruha ayyankaha rajulu ummahu. Mafi kankanta shine mutum ya auri babarsa. Ay ya'tiya rajulu ummahu, ko mutum ya je wa mamarsa ya mu'amalance ta yadda babansa ke mu'amala da ita na aure.
Duk rashin fahimtar mutum ai ya san wannan abin babu daɗin ji ba, ka ji shi ma bayi da daɗin ji. Shi yasa dukkan dukiya da aka ce akwai riba a cikinta akwai abin tsoro. In za ka yi kasuwanci, in za ka yi sana'a, in za ka yi mu'amala ta dukiya, in dai kana son albarkar dukiya, to tun da wuri ka gane ina ƙofofin riba suke, sai ka tattoshe su, sai ka huta. Duk inda yake ƙofar riba sai ka kulle. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minina. In kun kasance ku masu imani ne, to ku nisanci riba. Sai ce me?
فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Fa in lam taf'alu, idan ba ku aikata hana ku da aka yi cin riba ba, fa'adhanu bi harbin, ana muku shela na yaƙi, minallahi, daga wurin Allah, wa rasulihi, da manzonsa. In wa in tubutum, in kun tuba, falakum ru'usu amwalikum, to a nan shari'a ta bar muku dukiyoyinku, shine aslu amwalikum. La tazlimuna, ba za a bari ku yi zalunci ba, wala tuzlamuna, kuma ba za a bari a zalunce ku ba. Shi addini tsarinsa shine ba za a bari ka cuci wani ba, kuma ba za a bar wani ya cuce ka ba. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya ce fa in lam taf'alu, idan ba ku aikata wannan abin da Allah ta'ala ya faɗa ba na me? Na nisantar riba. In dai ba za ku nisanci riba, ku ce sai kun ci riba, to fa'azanu, ana muku ilani, announcement, ga mai shela na faɗa, ina maciya riba, suka ce ga sunan, to bi harbin minallahi wa rasulihi, ku yi shirin yaƙi ga Allah da manzonsa a wannan ɓangaren, ku kuma ɗaya ɓangaren ku ku yaƙi Allah da manzonsa. Shi yasa Imamu Malik rahmatullahi alaihi ke cewa tasaffatu kitaballah, na bubbuɗe Ƙur'ani ina bin sa shafi shafi. Yace ni dai bayan shirka ga Allah ban ga wani zunubin da ya kai cin riba ba a cikin Ƙur'ani, ban ga wani zunubin da ya ba. Me yasa? Yace saboda kalmar da Allah ya ce fa in lam taf'alu fa adhanu bi harbin min Allah wa rasuli. Qur'ani arama duk Qur'ani akwai inda Allah ya magana da masu imani a farkon aya ya ce kuma fa adhanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Da fa masu imani ake magana, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin min Allah. Da fa masu imani aka fara, kuma aka ce masu imani in ba ku daina ba ku yi shirin yaki. Yace shi dai duk Qur'ani bai ga bala'i da abun tsoro irin wannan maganar ba, da Allah ya ce fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasulihi wa in tubutum. Amma sai Allah ta'ala ya ce idan kuka tuba, to shine daɗin musulunci. In ma kuna cin riba ko kuna kowane irin sabon Allah ne, wa in tubutum, in kuka tuba, to a musulunci al-islamu ya jibbu ma qablahu, dukkan abin da aka yi gabanin tuba to Allah yana yafewa. In gabanin musulunci ne, in yau mutum ya musulunta, duk laifin da ya gabanin ya musulunta Allah ya yafe masa. Al-islamu ya jibbu ma qablahu wa tauba tajibbu ma qablaha. In kuma mutum zunubi yake, ko na cin riba ne, ko wani sabon Allah yake, ko me, in ya tuba, yana tuba daga nan Allah ya yafe masa komai da komai. Shi yasa Allah yake cewa wa in tubutum, in kun tuba, falakum, kuna da ru'usu amwalikum, ai aslu amwalikum, asalin dukiyarku nan kuna tuba to yanzu kuna da ita. A ƙa'ida ta malamai da suka haɗa wannan aya da ta farko da muka karanta a karatun jiya ta 275 da 276, shine cewa fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Sai suka ce a magana mafi inganci, in mutum ya tuba, in yana da halin da zai gane ga kuɗin riba a yanzu a cikin dukiyar, a yau ga kuɗin da ya zo masa na riba, maybe 1% ne ko 2% ne, to take sai ya cire wannan ya ce a bana buƙata. In kuma a baya ya ci riban ya wuce, wannan Allah ta'ala ya yafe masa. Shi yasa aka ce me? Fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Amma a yau kuma abin da ya karu fa, to sai ka haƙura da shi. Shi yasa aka ce wa in tubtum falakum ru'usu Amwalikum shine aslul amwal. Aslul amwal naku ne. La tazlimuna, Allah ta'ala ya ce ba za a bari ku yi zalunci ba, wala tuzlamuna, kuma ba za a bari a zalunce ku ba. Ku ba za ku yi zalunci ba, kuma ba za a bari a yi me ba? A zalunce ku ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ja hankalinmu ya hana mu cin riba ta kowane irin ɓangare, kuma riba ya siffata da cewa mu masu imani mu nisance ta saboda siffin amma mai ya ce na'am, wannan kuɗi da nake bin ka bashi 50,000 a wata 3 ya wuce baka biya ba, na ƙara wata ɗaya baka biya ba, to na kira kan ce maka kasuwa da nake Allah ta'ala ya sa yau na ci riban naira 200,000, kula ga wannan 50,000 ɗin na bar maka ita a matsayin sadaka, na yafe maka. Shine wa an tasaddaqu khairul lakum, amma ku yi sadaka ku yafe shi yafi alkhairi, in kuntum, in kun kasance ta alamuna kuna sani. Shi addini yana da sauƙi, kuma yana karantar da mu sauwaƙa wa juna, yana karantar da mu kyautata wa juna, yana karantar da mu yin jinkiri ga juna. Kaga wannan al'amarin bashi ne, amma addini yana karantar da kai kai haƙuri lokaci ba sai ayoyin babarin ba da Adam zai gudu wa mamarsa da babansa da iyalinsa da ɗansa. A wunin kiyama shine babu alaka tsakanin wane da wane, ta yanke. Ba mai tambayan ya ina ban gafa Zaidu a nan ba, ba mai tambayan wannan. In aka zo filin kiyama za mu tsaya a filin kiyama shekara dubu nawa? Shekara 50,000. Shekara 1, 2, 3, 4, 5, 6, sai an yi shekara 50,000 ana tsaye. Tsakaninmu da rana yanzu approximately akwai 147 million kilometers. Za a kawo dunuwu shams, za a kawo ranar kusa da kanmu, kamar za ka ɗaga hannu ka taɓa ta. Kamar za ka ɗaga hannu ka taɓa ta shine dunuwu shams. Na biyu akwai sanya skeli. Za a zo a sanya skeli, ga dama ga hagu, na dama ayyukan alkhairi, na hagu kuma ayyukan mutum na sharri. Skelin duniya aka ce yana da hannaye biyu, mai nauyi ne yake sama ko yake ƙasa? Mai nauyi yana ƙasa, amma skelin lahira mai nauyi ne yake sama. Mara nauyi shi yake yin ƙasa, amma mai nauyin sai ya tashi sama. Sai a riga ɗauko ayyukan mutum ana magana sallah, zakka, azumi ana sawa. Can sai a ɗauko cin naman mutane, zagin su, sai a ɗora, sai ga skelin yana ta sama da ƙasa yana jujjuyawa shi kadai. Sannan za a zo a yi nashirar dawawin, ba wa mutane takaddunsu. Wanda aka ba shi littafinsa da hannun dama take insha Allah ta'ala sai ya je aljanna. Wanda aka ba shi littafinsa da hannun hagu kuma sai ya tafi ina? Sai ya tafi wuta. Na hannun hagu idan za a ba shi sai an huda cikinsa da hannun, sai a ba shi ta bayansa wara a zaharihi. Da hagu amma sai hannun ya shiga cikin ya huɗu ya fito ta baya. Sannan a zo a samu sirati da yake a daƙo mina sha'ari wa ahaddu mina sayf, a kan wutar jahannama yake siratin. Sirarantansa ya fi zare siraranta, kaifinsa ya fi bakin takwabi kaifi. Kowa sai ya zo hau kansa tukunne ƙetare ya shiga aljanna. In mutum ya taka ya fada shikenan ya halaka, kowa sai ya bi kansa. Duka waɗannan abubuwa za su faru ne a filin kiyama. Hatta annabawa na Allah kowa yana nafsi nafsi ne, kowa ta kansa yake ji. Annabi Muhammad ne kadai sallallahu alaihi wasallam yake zuwa ya ceto, amma bayan shi kowa ta kansa yake ji, ba wani wanda yake iya wani abun kirki, kowa yana ji da kansa ne. Saboda me? Saboda jarrabawan filin kiyama ta kai iyaka, babu wani wuni mai tada hankali irin wunin kiyama, babu shi. A cikin Ukhta hal turidina sa'ada akwai hadisi Hasan da manzon sa yake cewa inda za a zo a filin kiyama ana auna aikin mutum, ana auna aikin babarsa, afwan, mutum zai riƙa sha'awan ina ma a samu babarsa ta zalunce shi, don a ɗauki ayyukanta na ƙwarai a bashi, ko a ɗauki zunubansa a ƙara mata. Babarsa da ta haife shi. Ka sawwara wannan, a ce mahaifiya da ta haife ka, duba yadda muke jin tausayin iyaye da jinƙai, da yadda suke tausayin mu da jinƙanmu.
Amma a filin kiyama dubai da za a zama. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa turja'una fihi, ai turja'una fi hadha al-yawm ila Allah, zuwa ga Allah, saboda a kiyama zuwa ga Allah ake mai da mu. Me yasa aka ce ake mai da mu? Saboda daga gare shi muka zo mu. Dukkaninmu daga wurin Allah muke kuma gare shi za mu kuma. Shi za ce ba a ce za mu je ba, sai aka ce muke komawa, don daman daga wurinsa muka taho. Kuma thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sai a saka wa kowace rai abin da ta aikata. Wallahi a filin kiyama ba a rage maka ko da 0.1%. Duk abin da ka aikata da shi za a saka maka. Wa hum la yuzlamuna, alhali kuma mutane ba sa me ba a zaluntar su, ba wanda zai zalunci wani a filin kiyama. A duniya ana iya zalunci, ana iya yi hukunci a yi kuskure, amma a wurin Allah ba a zalunci kuma ba a me ba a kuskure. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna. Allah ta'ala ba zai bari a zalunci kowa ba, ko da kwatankwacin ƙwayar komayya ba mai ɗauka maka, komin ƙanƙantan aikinka ba da za a ɗauke shi a filin kiyama. Duk abin da ka gani naka ne, kuma an yi assessing ɗinka ne 100%. Babu wani abin da aka maka rufa-rufa a taimake ka ko wani abin da aka yi don a cutar da kai. Ranar hisabin da ake yi examination ne na 100% daidai ne. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ta'ala ya samu wanye a wunin filin kiyama. Allah ta'ala ya sa skelin mu yayi nauyi na ayyukanmu na ƙwarai. Allah ya sa mu a cikin jama'a da za a inuwantar da su a filin kiyama. Allah ya ba mu ikon ƙetare siratsi a cikin sauƙi. Allah ta'ala ya ba mu ikon shiga aljanna a cikin sauƙi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma walli alaina umurana khiyarana wa la tuwalli alaina umurana shirarana. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. Allahumma taqabbal du'aana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin wansur ibadaka al-muslimin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله تعالى أعلم.
Ya ‘yan uwa, ku sani ƙur'ani mai tsarki, saƙo ya zam daga jalla maɗaukakin sarki, zuwa ga bayi don sha'aninsu ya yi sauƙi, da nufin su bi shi gaba.